Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku bayanai kan jerin jaruman Kano da suke yin ƙasar Kamaru. Amma kamun nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
A sabon shirin Gaskiya 24 TV na kawo muku jaruman Kano da suke bayan ƙasar Najeriya ba. A bidiyon mu na farko mun kawo muku jaruman Kano da suke yan ƙasar Niger da kuma bayanai a kansu. Wannan shine bidiyo na biyu. A ciki za mu kawo muku bayanai kan jaruman Kano da suke yan ƙasar Kamaru. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu kawo muku jaruman Kano da suke yan ƙasar Ghana. Na ɗaya, Adnan Baminda. Yawancin jaruman Kano Hausa Fulani ne, sannan akwai da yawa daga cikin jaruman da suke bayan ƙasar Najeriya ba. Ɗaya daga cikin matasan jaruman Kano da tauraruwa suke haskawa a wannan zamani mai suna Adnan Baminda. An haife ta a ƙasar Kamaru. Sannan a can ta girma, Adnan ta zo ƙasar Najeriya domin cikar burinta na zamantowa jarumar fina-finai. Ta shiga masana'antar Kano ne ta hanyar babban jarumin Kano wato Adam A. Zango. A hasashen da aka yi, ta fara fitowa na sabon shirin Adam A. Zango mai dogon zango wanda aka sanya wa suna Farin Wata Shakallo. Wannan jarumar kamar yadda muka faɗa haifaffiyar ƙasar Kamaru ce kuma a can ta girma, shi yasa ma ake mata lakabi da sunan garin da ta fito a ƙasar Kamaru wato Bamenda. Ta biyu, Rashida Labbo. Kusan duk mai bibiyar shirye-shiryen tashar Arewa 24 masu dogon zango zai san Rashida Labbo domin ta fito a wani shirin su mai dogon zango mai suna Labarina, inda ta taka rawa a matsayin kawar Laila a cikin shirin. Ta yi suna sosai a kwanan nan ta hanyar wannan shirin ta Arewa 24 mai suna Labarina. Tsohuwar jarumai mai suna Rashida Labbo ta zanta da Fim Magazine bayan ta yi shekara guda ba tare da an ji ɗuriyarta masana'antar Kannywood ba. Amma kuma bayan rashin ganinta, Rashida ta wallafa wasu hotuna a shafukanta na sada zumunta na zamani a ƙasar Thailand. Kamar yadda tsohuwar jarumar ta bayyana, ita haifaffiyar ƙasar Kamaru ce kuma ta yi karatu a Najeriya inda ta zauna da 'yan uwanta a Abuja. Rashin shigar burinta na zamantowa ma'aikaciyar gidan talabijin ya sa ta fara harkar fim. Ta yi fina-finan Hausa da na Turanci a masana'antar Nollywood. A zantawa da aka yi da Rashida, ta bayyana cewa ta yi aure ne kuma suna zaune tare da mijinta mai suna Abubakar dan asalin ƙasar Mali a birnin Bangkok da ke Thailand. Jarumar ta ce sana'ar mijinta shine sai da gold kuma ya yi shekaru 26 a ƙasar Thailand. Kamar yadda mujallar fim ta Fim Magazine ta bayyana, Rashida ta ce tana matuƙar kewar abokan aikinta na masana'antar Kannywood kuma tana kewar mahaifiyarta don tun a shekarar 2018 da ta yi aure ba ta sake zuwa Najeriya ba. Da aka tambaye ta dalilin da ya sa ta bar masana'antar Kannywood kuma ta yi aure a sirrance, jaruma ta ce saboda lamarin rayuwarta ita kada ya shafa. Tana jin harshen Faransanci saboda mahaifiyarta 'yar ƙasar Kamaru ce, sannan ita ma tana zuwa hutu wajenta. Harshen Turanci kuwa tana jin shi ne saboda karatun da ta yi a Najeriya. Rashida Labbo ita dai haifaffiyar ƙasar Kamaru ce. Ta uku, Amina Amal. Jaruma Amina Amal an haife ta a ƙasar Kamaru a garin Bamenda, inda ta yi karatunta na firamare da kuma sakandare a ƙasar ta Kamaru. A yanzu kusan kowa ya santa a duniyar Kannywood a sanadiyar wani rashin jituwa da suka taba samu a tsakaninta da jaruma Hadiza Gabon. Jaruma Amal ta sha matuƙar wahala kamin ta kasance jaruma a masana'antar Kannywood, inda a farko iyayenta suka ki amincewa da kudirinta na zamantowa jaruma, don a lokacin ko yaren Hausa ba ji take ba. Daga ƙarshe dai iyayenta suka amince ta koyi yaren Hausa sannan ta tsallake zuwa ƙasar Najeriya ta fada hannun jarumi Adam A. Zango, inda shi ya fara haska ta a fim ɗinta na farko mai suna Amal. A dalilin fitowarta a wannan fim ta Amal yasa ake mata lakabi da Amina Amal. Ga masu bibiyar mu a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV, za su ga mun taɓa yin bidiyo akan jaruman Kano da suke bayan ƙasar Najeriya ba, da irin wahalhalun da suka sha kamin su zama jarumai. A bidiyon mun yi cikakken bayani kan wahalhalun da ita jaruma Amina Amal ta sha kamin ta zamanto jaruma a masana'antar Kannywood.
Ta huɗu, Jamila Gamdare. Jamila Gamdare ta fice a fina-finan barkwanci tun a zamanin marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro. A wancan lokacin babu wata jaruma da ta fice a fina-finan Ibro bayan rasuwar Husaina Gombe, wato Sigai, kamar ta. Hakan ne sa aka riƙa mata laƙabi da Sarauniyar Chamama saboda irin rawar da ta riƙa takawa a fina-finan barkwanci waɗanda ake kira da Chamama.
Nasti suudu a hoosi limse am, to a yarata limse
To duk zuwa ke nuna da iyaye ke.
Ina ruwanka To dan me?
da nuna iyayen. Zuwa ke nuna da iyaye.
Laaru mo gite.
Eh, an ba.
An dai.
Ke me fa wa ba. Tam. Tam.
Sai an yi magana ka ce Fulatani.
To me ban sani ba? Me ban sani ba?
Ka san Fulatanci.
Eh,
Da ko hokkam ndiyam mi yara be Fulfulde a nanata.
Amma da wanda sanin ya tsuko.
Fu ai woodi sanin ya min bo woodi naushi.
To sai dai tun daga rasuwar Rabiulu Musa ɗan Ibro, jarumar tauraruwa ta yi ƙasa, aka daina ganinta. Ko da wakilin mujallar fim ya nemi ganinta kwanan nan bai samu nasara ba, don haka ya yi ƙoƙarin jinta bakinta ta hanyar waya, inda ya tambaye ta ko ta daina harkar fim. Sai ta ce, to ina nan a cikin harkar fim, ban bar ta ba, kuma baya da shirin barinta, domin ita harkar da ita aka sani a duniya. Duk wani abu da na samu albarkacin harkar fim ne. Domin yanzu ko aure ne, to darajar fim ya sa aka aure ni. Don haka ina cikin harkar fim har yau har gobe. Kamun ku tafi, ga wani tambayar da zamu muku da za ku amsa mana shi a ta comment. Cikin wayannan jaruman, wanne jarumi ne fi kuɗi? Na ɗaya, Adam A. Zango. Na biyu, Ali Nuhu. Na uku, Sadiq Sani Sadiq. Mun goya da kallon wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba in Allah ya kai mu, daga Gaskiya 24 TV.